Zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. A jiya ne aka wayi gari da ruwan sama wanda ya zo da iftila'i sakamakon ya shafe gidaje sama da 116 a Lugbe area, Abuja. Wannan ruwan saman dai ya zo ne da ƙarfin tsiya wanda ya yi sanadiyyar rasa ran mutum guda ɗaya, sannan kuma ana da yaƙinin cewa sama da mutum 16 sun samu rauni, da kuma wasu masu yawan gaske wanda har yanzu ba a gama gano mutane nawa ne abin ya shafa. Ku kalli yadda ruwan ya kasance da kuma yadda ruwan yake gudu, yadda ya shafe gidajen sama da 116 a wannan area ta Abuja.
See that security man on the evacuated police station.
Da wannan muke cewa Allah ya kyauta, Ya kare, ya kiyaye waɗanda suka samu da wanda kuma ya rasa ranshi a cikin wannan ibtila'in da ya faru.
Did you see those vehicles? They have people inside. Just check it out.
Kuna dai ganin yadda abin yake wakana, ku kalla ku gani a cikin wannan bidiyon za ku hangi wani mutumi ga shi can a saman gida, kun gan shi ya samu guri ya fake saboda yadda ƙarfin ruwan. Allah kaɗai ya san bayi mutane waɗanda ruwan ya shanye da su wanda ba su samu damar hawa ko da sama ba. Kuna ganin yadda abin yake wakana, wannan wani irin masifa ce, ibtila'i da kuma ikon Allah da ya faɗa musu. Sai dai mu yi addu'a kawai, mu roƙi Allah wannan ruwan na bana Allah ya kare mu, waɗanda kuma abin ya shafa Allah ya kawo musu ɗauki. Ubangiji Allah ya tseratar da rayukan da aka samu sun shige wannan cikin ruwa.
Complete Coaster bus. About three lines of this estate, the houses must just go. See, look at. Eh? Hiya. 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 Even the bridge have been submerged. Allahu Akbar.
Were they sleeping? See people's houses oh, there's no way to get home. See cars buried underwater. They are rescuing people from houses there. Trying to rescue people over there. See cars buried underwater.
Me, na that security house now. They say two of them dey inside. That one.